Ga wasu abubuwa tara da ya kamata ku sani a lokacin kaɗa ƙuri'a. Abu na farko, zuwa rumfar zaɓe a kan lokaci. Nemo sunanka a takardun da ake liƙawa a kowace rumfar zaɓe. Abu na uku, bin layi cikin lumana. Abu na huɗu, baiwa jami'in INEC katinka don tantance ka da na'urar BVAS. Abu na biyar, sai bin layin kaɗa ƙuri'a, inda za ka dangwali tawada a yatsanka ka je ka dangwala wa zaɓinka. Sannan abu na shida, ka lura da kyau da inda za ka dangwala don kaucewa asarar ƙuri'arka. Sai abu na bakwai, bayan kaɗa ƙuri'arka sai ka jefa ta a akwatin da aka tanada. Abu na takwas, daga nan kuma sai jira a kammala kaɗa ƙuri'a sannan a ƙirga sakamako. Sai na tara, a matsayinka na ɗan kishin ƙasa, ka guji tada hargitsi ko tunzura jama'a a rumfar zaɓe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Faɗuwa Umar, Head of Unit Gender and Inclusivity, mai kula da sashen mata masu buƙata ta musamman da kuma matasa. Da Allah a fito a yi zaɓe cikin lumana. Iyaye mata, a yi wa matasanmu nasiha, banda ta da tarzoma, banda tashin hankali. A je a yi zaɓe bisa cancanta. Masu buƙata ta musamman kuma a ƙara ƙarfafa musu gwiwa su fito, kuma don Allah jama'a a bamu haɗin kai idan suka zo rumfunan zaɓe a ba su wannan fifikon. A ba su su je su kaɗa ƙuri'a su koma gefe, su tafiyar su, wanda zai tsaya ya jira, amma dai a taimaka a bada haɗin kai, mu haɗa hannu da mu ma'aikata da ku jama'a na gari, a samu a rinƙa ba su wannan fifikon. Mata har da su masu juna biyu da masu shekaru wanda suka ɗan manyanta, su ma duk suna cikin wannan inuwar ta fifikon nan, su zo su yi zaɓen su su koma gefe. Sai kuma matasa, don Allah a guji sha'anin banga da tashin hankali a filin zaɓe. Akwai hukunci, hukunce-hukunce ma da aka tanada, duk wanda aka kama da laifi akwai hukunci. Allah Ubangiji dai ya bamu ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a tashi lafiya.
Zaman lafiya shine tushen ci gaba da haɓaka tattalin arzikin al'umma.
Guji tada tarzoma, ba da gudunmawa wajen tabbatar da ɗorewar zaman lafiyar garinka.
Ku tuna cewa tabbatar da zaman lafiya haƙƙi ne akan kowa da kowa.
Hausawa na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Assalamu alaikum, sunana Nahila Mansur Bello Ɗandago, PAO Kano State Public Affairs Officer. To mu dai a matsayinmu na jami'an INEC muna fatan jama'a don Allah a fito a kaɗa ƙuri'unku cikin kwanciyar hankali da limana. Kuma kayan aiki duk suna nan yanda ya kamata a wadace. To da fatan za ku taimaka duk ku fito ku yi zaɓenku, mata da maza da matasa.
A lokaci irin wannan, akan samu yawaitar labaran ƙarya da kuma kalaman tunzura jama'a, musamman a kafafen sada zumunta. Akwai abubuwa da ya kamata ku yi ko kuma ku riƙa lura da su a duk sanda kuka ci karo da irin waɗannan labarai. Na farko, akwai buƙatar tantance shin ma wai wannan labarin daga ina yake. Kun sani cewa kafafen yaɗa labarai da dama suna da shafuka a waɗannan kafafe na sada zumunta, amma kuma an ce maso abinka ya fi ka dabara. Ba a rasa masu ƙirƙirar shafukan bogi da sunan kafafen yaɗa labarai suna yaɗa labarai na ƙarya. A saboda haka akwai buƙatar ka tabbatar shin wanne kake bi, shin shafin da kake bi shine sahihin shafin waɗannan kafafen yaɗa labarai? Baya ga haka, akwai buƙatar karanta labaran ka ga cewa shin sun cika sharuɗan zama labari? Sannan akwai buƙatar ka yi nazari da kyau ka ga shin wannan labarin da ka karanta mai yiwuwa ne? Alal misali, ana iya kawo ma labarin cewa an saka dokar hana fita a waje kaza, amma har ka gama karanta labarin ba a faɗa maka waye ya saka dokar ba ko kuma waye ya ba da sanarwa. Da haka abubuwa ne da ya kamata a ce kana lura da su. Idan ka ci karo da hoto ko bidiyo a kafafen sada zumunta da baka gamsu da shi ba, kada ka yi saurin yaɗawa. Sannan ka kalla da kyau, kana iya gano cewa ko ga hoton wani shago ko kuma an rubuta wani adireshi. Alal misali, an turo hoton da cewa nan Kano ne, amma kana iya dubawa ka gano cewa wannan hoto a Jigawa ne. To akwai buƙatar ka yi musu kallo na tsanake. Yana da kyau ka riƙa bibiyar shafukan hukumomi a irin wannan lokaci inda za ka dinga samun sahihan rahotanni. Alal misali, shafukan jami'an tsaro da kuma shafukan hukumar zaɓe mai zaman kanta, inda za ka ga duk bayanan da suke fitarwa a irin wannan lokaci. Idan ka ci karo da ɗaya daga cikin labaran da baka gamsu da su ba, abin da za ka yi shine a kowane kafafen sada zumunta idan ka danna a kansa ana baka dama ka shigar da ƙorafi cewa wannan labari ne na bogi. Idan kai hakan ni ma na yi, wannan shafin za su sauke wannan labarin. ‘Yan uwa, ku sani cewa labaran ƙarya da kalaman tunziri ba sa haifar da ɗa mai ido. Mu haɗu mu ba da gudunmawa domin tabbatar da zaman lafiyar ƙasarmu.